A yau Juma'a 12 ga watan Janairu shekara ta 2024, Kotun Ƙoli ta yanke hukunci yayin da gwamnoni takwas ke jiran sakamako. Kwamiti mai mutane takwas sun tabbatar da kuma watsi da ƙarar, inda suka tabbatar da Bassey Otu na Cross River tare da goyon baya ga Alex Otti na Abia, da kuma tabbatar da Babajide Sanwo-Olu na Lagos da kuma Caleb Mutfwang na Plateau, sai kuma Nwifuru na Ebonyi, tare da soke hukuncin da aka yanke wa Dauda Lawal na Zamfara da kuma tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, sai kuma tabbatar da Bala Muhammad a matsayin gwamnan Bauchi. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa na babban birnin tarayya Abuja ta fara kwashe shaguna da gine-gine da ba su da izini da kuma motocin haya a Abuja. Darakta Abdullatif Bello, bayan wani taro da aka yi da masu ruwa da tsaki akan harkokin sufuri, shine ya bayyana shirin ƙwato darajar motocin haya domin tsarin sufuri na bai ɗaya. An fara rushe ginin ne a Area 3 da Banex Section tare da Taxi Rank da ke Abuja a ranar Juma'a. Shugaban hukumar cin hanci da rashawa wato EFCC Ola Olukoyede ya yi alƙawarin sake buɗe bincike akan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle akan zargin karkatar da kuɗaɗe biliyan 70 a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar cin hanci da rashawa EFCC Wilson Uwujaren shi ne ya sanar da wannan alkawari a matsayin martani ga wata zanga-zanga da ƙungiya a Zamfara suka yi a hedkwatan EFCC da ke Abuja. Jami'o'in Burtaniya na cikin hatsarin ƙarancin kuɗi sakamakon raguwar ɗalibai na ƙasa da ƙasa, biyo bayan matakin da Firayim Minista Rishi Sunak ya ɗauka na dakatar da shigar da 'yan cirani da masu karatu a cikin ƙasar. Ma'aikatar cikin gida ta fara aiwatar da wannan manufa, wanda ke da tasiri ga ɗaliban Najeriya da sauran ɗaliban ƙasashen waje. Vivian Stipp, shugaban jami'o'in Birtaniya, ta yi kashedi game da yiwuwar lamarin yayin da manufofin shige da fice na hana ɗaliban duniya yin karatu a Burtaniya. Ɗan wasan gaba na Real Sociedad Sadiq Umar, wanda ke fama da rauni a gwiwarsa a wasan da Najeriya ta sha kashi a hannun Guinea da ci 2-0, ba zai buga wasar cin kofin Afirka ta shekara ta 2023 ba. Super Eagles ta sanar a hukumance cewa Paul Onuachu shi ne zai maye gurbinsa.